Kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu namu ne ga kudu, wanda MU Hausa TV Abuja da kuma SK Hausa TV Abuja ke gabatar muku da shi, inda a koda yaushe wannan shirin yana shahara wajen zaluko muku manyan mutane wanda sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da ma tattaunawa da duk wani wanda sunan sa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da Alhaji Imam, shugaban masu hada-hadar harkar scrap na wannan state mai albarka, wato Ore, Ondo State, inda za mu ji daga bakin shirin kai da za mu so mu cikakken sunanka, matsayinka da hada-hadar kasuwancin da kuke gudanarwa.
Sunana Alhaji Imam Ore, Onishare Old Garage.
To, za mu so mu ji takaitaccen tarihin shigarka wannan kasuwancin. Shin gada ka ko kuma wani abu ne ya ja ra'ayinka ka shiga?
Eh, ba gada ne ba, sha'awa ne. Tun 2011 na shiga wannan harka a nan garin Ore. Ba amma sha'awa ne, ba ban yi wa wani yarinta ba, kuma ban yi ba, haka nan na shiga.
To, ranka ya daɗe, scrap menene ma shi kan shi gwangwan a taƙaice?
Gwangwan shine scrap. In aka ce gwangwan gaba ɗaya, ƙarfe shine uwa, shine kamar leader. Amma a cikin ƙarfe za ka tadda wani yana scrap ne gaba ɗaya, wani yana ƙarfe, wani yana sayan aluminium, wani yana sayan copper wire, wani yana sayan brass, wani yana sayan irin takalmi, wani kuma yana sayan wannan kwali kaɗai, wani kuma za ka tadda komai ma yana saya. Shine scrap, gwangwan gaba ɗaya kenan, shine gwangwan gaba ɗaya.
To, ku a me kuka fi ƙarfi?
Mu komai muna saya, komai muna yi.
To, ranka ya daɗe, aƙalla a wannan kamfanin naka akwai adadin mutane nawa da suke cin abinci a ƙarƙashin shi?
Eh, za a samu mutum 150 ko 200 wanda suke muke tare da su, suke cin abinci a nan ƙarƙashin. Za ka yi 200 ko 200 da wani abu.
Ranka ya daɗe, kowane irin ci gaba da nasarori ka samu tun fara wannan kasuwanci?
Eh, Alhamdulillah, an ci gaba. Mun fara kasuwar nan 2011, kuma masha Allah, Allah ya yi mana duk abin da muke nema mun samu. An samu rufin asiri yadda ba a tsammani. Kuma mun buɗa wa yara, yanzu muna da yara aƙalla sama da 30 wanda mun buɗe musu guri nasu, su ma suna kasuwancin su, suna ci gaba da shi.
Mai girma ciyaman, a wannan yara da kake jagoranta aƙalla 150 zuwa sama da haka kuma fiye da haka, wanne ƙoƙari kake na kare haƙƙin su, kuma ta ya kake magance fasa gurbi a cikinsu?
To, masha Allah. Mu dai yaran da muke suke ƙarƙashin mu, za mu ba su kuɗi su je su yi kasuwa. Za mu ba su farahi, in ka so kaza za ka zo ka saida kaza. Idan matsala ta samu kamar ta za ka sai kaya, sometimes za ka sai kaya wanda zai saida ma kayan ba mai kayan ba ne ba. Ko kuma a samu dai wata matsala dai ta kasuwa. To idan mutum ya zo ko sharrin police ko harkar police aka kama shi, za mu taimaka ma mu cire shi.
Ta fannin jami'an tsaro ko kuna da wata matsala ko wani abu?
Lafiya ta fannin jami'an tsaro. Ba mu da matsala da su.
To, me ya fi kawo maka koma baya a wannan kasuwancin?
To, ita kasuwa kasan tana da ƙalubale. Akwai abin da ya fi ba mu matsala a kasuwan nan, akwai ɓata gari a cikinmu, akwai kuma ɓata gari a cikin gari. Shi ne ɓata garin cikin gari, samma wanda suke yawo a cikin gari su sai kaya, kama a gida wani zai kira ya shiga gidan ya sai da kayan. Idan yaro ya sai kayan ya fita, kuma matsala za ta dawo su zo su kamo wanda ya sai kayan, kuma a nemi wancan a rasa. Muna fahimtar wannan ƙalubale. A nemi wanda ya sai da kayan a rasa shi. Kuma a gidan aka sai da kayan, sai a ce ba na gidan ba ne ko dai ba za a gane ba. Za a zo a yi ta rigima wajen 'yan sanda har abu ya ɓaci ka zo ka biya. To muna samun ƙalubale wajen haka. Mu ma a namu yaran akwai wanda su kuma su ma ba su da gaskiya. Ko ka biya mutum kuɗi, zai sa kuɗin ya ɓoye kuɗin, zai je ya taɓo kayan mutane, shi ma zuwa daga rigima. To wannan ƙalubalen muna fuskantar sa guda biyun nan, da namu da na cikin gari.
Mai girma ciyaman, wala Allah wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amala da ku. Shin za mu so mu ji ku kowane irin scrap kuna kuma sannan iya nan Ore kuke samar da kayan ko kuma kuna samar da su ne daga wasu jihohin?
A ni gaskiya ni ina samo da su daga jihohi. Ana kawo mun kaya daga Benin, a Edo kenan ko? Ana kawo mun kaya daga Osun, ana kawo mun kaya daga Ogun, ana kawo mun kaya daga Ondo State. Duk daga nan ake kawo mun kaya, ba nan nake, ba iyaka nan nake samun kaya ba. Ina da yara a Osun, ina da yara a Ogun, ina da yara a nan har bakin ruwa ina da yara. Ina da yara daga nan kuma har Ondo ina da yara. Duk ana kawo mana kaya, ana kawo mana kaya daga Edo, duk ana kawo mana kaya daga nan.
To, ko akwai ƙalubale da kuke fuskanta a yayin shigo muku da wannan kaya?
Ba mu da wannan ko ba mu da ƙalubale ko ba mu da ƙalubale.
To, ta Fannin fita da kaya, misali dealing da customer, iya nan ake siyan kayan ku ko kuma ya abin yake?
Eh, ni na ai kamar ni kenan, eh, wasu suna kawo mana kaya a nan ɗin ma duk gaba ɗaya. Amma kuma mu kayan mu muna yin supply ɗinsu, kamar muna kaiwa yankin Inyamurai, muna kaiwa Lagos, muna kaiwa Ogun.
Wala Allah wani zai ga shirin ne ya sha'awar mu'amala da kai, shin akwai hanyoyin da zai bi don samun ka?
Eh, akwai hanyoyi.
Kamar?
Kamar na
Number waya da kuma address.
Address Ore Onishare Old One Old Garage, nan shine Onishare Old Garage. A nan ne ke.
Number waya.
Lambar waya 080 62 45 93 22.
Fatan alkhairi ga masu kallo da sauraro da ma kuma duk wanda ya karɓi shirin.
To, masha Allah, na gode. Na gode, na gode.
Masu kallo da sauraro, ana muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da mai girma Ciyaman Alhaji Imam, ɗaya daga cikin shugaban masu hada-hadar harkar scrap na wannan jiha ta Ondo State, wato Ore. Za ku same shi kowane irin nau'in scrap kuke so, kuma a ko'ina kuke za ku yi mu'amalar kasuwanci da shi a wannan lambar waya da kuka ci daga bakin ciyaman. Ranka ya daɗe, mun gode.
To, na gode. Shi ma muna sa shi muke kai shi kamar Lagos zuwa shauran dai gurare. Muna kuma wani lokacin muna loda muna fita da shi Kwatano.